Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sallami manyan hafsoshin tsaron ƙasar tare da mai gurbinsu da wasu sabbi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Morocco ta ce fiye da mutane 1,500 ne ke fuskantar shari'a bayan zanga-zangar da matasa suka gudanar. Hakanan za ku ji cewar shugaban Brazil ya ciccike Majalisar Ɗinkin Duniya kan gaza kare al'ummar yankin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori manyan hafsoshin tsaron ƙasar da suka hada da Janar Christopher Musa, inda ya maye gurbinsa da Laftanar Janar Olufemi Oluyede, wanda zai ci gaba da riƙe mukamin hafsan hafsoshi. Wannan dai na zuwa ne bayan 'yan kwanaki kalilan da wasu jaridun ƙasar suka ruwaito cewar an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya, amma shalkwatar tsaron ƙasar ta musanta hakan. Wata sanarwa da mai taimakawa shugaba Tinubu ɓangaren yada labarai ya fitar ta ce an naɗa Manjo Janar Waidi Shaibu a matsayin sabon babban hafsan sojin ƙasa ta Najeriya, yayin da Air Vice Marshal SK Aneke ya zama sabon babban hafsan sojin sama, sai kuma Real Admiral Idi Abbas da aka naɗa a matsayin sabon hafsan sojin ruwa ta Najeriya. Shugaba Tinubu ya kuma miƙa godiya ta musamman ga manyan hafsoshin tsaron da aka sallama, inda ya jinjina musu kan gudunmuwar da suka bayar wajen bayar da wato a yayin gudanar da ayyukansu. Hukumar bada agajin gaggawa tana ta jihar Neja ta ce adadin mutanen da suka mutu sanadiyar fashewar tankan mai da aka samu a yankin karamar hukumar Kacha ya karu zuwa 57. A lokacin da yake tabbatar da adadin, daraktan yada labarai na hukumar Dr. Ibrahim Hussaini ya ce baya ga wancan adadi na waɗanda suka rasa rayukansu, akwai kuma wasu mutane 52 da yanzu haka ke kwance a asibiti suna jinya. A dai ranar 21 ga wannan watan ne aka samu faduwar tankan mai a yankin da mazauna yankin suka yi ƙoƙarin ɗibar mai sakamakon malalar da yake yi, lamarin da ya haifar da mummunar ibtila'in gobarar da ya sanadiyar mutuwar mutanen. Madugun 'yan adawar Kamaru Issa Tchiroma Bakary, wanda ya yi ikirarin samun nasarar lashe zaɓen ranar 12 ga wannan wata na Oktoba, ya ce ba zai amince da magudin zaɓe ba a sakamakon da ake dakon fitowarsa a ranar Litinin mai zuwa. Ya ce tawagarsa ce ta tattara sakamakon zaɓen a dukkanin rumfunan zaɓen ƙasar, don haka ya ce baya shakka akan alƙalman. A wata hira da aka yi da Ciroma a mahaifarsa ta Garwa, ya ce tuni ya buƙaci magoya bayansa da su kare ƙuri'arsu. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Morocco ta ce fiye da mutane 1,500 ne ke fuskantar shari'a bayan zanga-zangar da matasa suka yi a tsawon makonni, inda suke kira da a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da inganta harkokin lafiya da ilimi. A cewar shugaban ƙungiyar Sa'ud Brahima, akwai kimanin mutane 1,000 da wato cikin wancan adadi da ake zargi waɗanda ake tsare da su, kuma tuni wata kotu a Agadir da ke kudancin ƙasar ta yankewa mutane 39 daga cikin mutane 240 hukuncin ɗaurin zaman gidan yari na tsakanin shekaru 6 zuwa 15. A yau Asabar ne al'ummar ƙasar Ivory Coast ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar a wani yanayi na da 'yan takara huɗu ke shirin ƙalubalantar shugaba mai ci Alassane Ouattara, ciki har da mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo. Akalla mutane miliyan 8,727 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe sama da 19,000 na sassan ƙasar. Shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran cibiyoyi daban-daban, yana mai cewa sun daina gudanar da ayyukansu yadda ya kamata bayan da suka kasa kare al'ummar yankin Gaza. Lula na magana ne yayin da yake ganawa da Firaministan Malaysia Anwar Ibrahim gabanin babban taron yankin Na Asiya da kuma Pacific da ake sa ran cewa shugaban na Brazil da kuma na Amurka Donald Trump za su halarta. Ƙasashen Amurka da China sun fara tattaunawa kan abin da ya shafi kasuwanci a Malaysia a yau Asabar ɗin nan, domin wato gabanin taron da ake sa ran shugabanninsu za su yi a Koriya ta Kudu a mako mai zuwa. A baya dai ma'aikatar kasuwanci ta Beijing ta ce mataimakin firaministan ƙasar zai jagoranci wata tawaga zuwa Malaysia da tattaunawa da wakilan Amurka. Ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya na neman warware takaddamar haraji da ke tsakaninsu, inda ake sa ran cewa shugaban Amurka Donald Trump zai gana da takwaransa na China Xi Jinping a Koriya ta Kudu a ranar Alhamis mai zuwa.